Matasa da siyasa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin wani sabon shirin Matasa da Siyasa. Shirin da bisa al'ada kan yi nazari kan abin da ya shafi rayuwar matasa baki ɗaya. Kuma za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet www.dalafmkano.com ko ta shafinmu na YouTube tare da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook wato Dala FM Kano. Shirin namu a wannan mako zai yi duba ne kan yadda siyasar ɗalibai take kasancewa, musamman ta ƙaramar hukumar Gwale, inda zaɓen shugabancin ƙungiyar ɗaliban yankin ya bar baya da ƙura. Sunana Ahmad Rabiu Ja'in da zan kasance tare da ku. To madalla, sanin kowa ne dukkanin al'amura a yanzu ba sa tafiya ba tare da sanya siyasa a ciki ba. Hakan ta sanya hatta a ɓangaren ɗalibai kan yi wa kansu muwafaƙa wajen kafa ƙungiyar ɗaliban ta yadda duk wani ɗalibi na wannan yanki zai ji ana damawa da shi. Mafi yawa irin waɗancan ƙungiyoyi kan faro ne daga makarantu, musamman na gaba da sakandare, kuma mafi yawa ƙungiyoyin kan rikide su kuma koma na ƙasa, jiha da kuma ƙananan hukumomi. Ƙaramar hukumar Gwale da ke nan Kano na daga cikin ƙananan hukumomin da suka kafa ƙungiyar ɗalibai, inda ta haɗa ɗaliban makarantu daban-daban. Ƙungiyar dai da aka yi mata lakabi da Gwarsu ta gudanar da zaɓe a wannan shekara ta 2021, sai dai kuma wasu na ganin zaɓen ya bar baya da ƙura, musamman yadda wasu daga cikin 'yan takarar da suka shiga zaɓen suka yi koke kan kaucewa kundin tsarin mulkin ƙungiyar da suka ce an yi yayin gudanar da wannan zaɓe. Guda daga cikin masu koken kuma jagoransu, Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa, ya ce rashin gamsuwa da yadda ake gudanar da zaɓen ya sanya su kin amincewa da sakamakon zaɓen.
To zaɓen kala biyu ne, akwai ana zuwa a conference. Idan an yi conference sai a yi forming din abin da ake kiran shi da IEC da kuma IMC. Su kuma IEC sannan kuma da kuma CTC, wato da kuma EPT kai, Election Petition Tribunal. IEC kuma Independent Electoral Committee. Sannan kuma wanda suke forming din wa'annan kwamitocin, wanda suke ɗalibai na makarantu daban-daban, akwai kuma da ake kiransu da school chapters, wato BUK. Ana samun observers wanda suke zo ƴan ƙungiyoyi masu zaman kansu, irin kamar ko ƙungiyar da ke ta sassa ga sauran ƙungiyoyi suna zuwa sa ido kan zaɓen da ake yi.
Waye suke gudanar da zaɓen?
Wanda sai gudanar zaɓen su ne wa'annan election, wasu ne wa'annan IEC na Independent Electoral Committee.
Su ma a cikin ku suke ɗaliban ne?
Su ma a cikin ɗalibai ake zaɓar su, a ware su ya zama su suke shirya zaɓe, kuma su su fitar da form, sai da form, kowa zai sai da form. Kamar mu da muke takarar sanata mun sai form 3,000, wanda ke takarar president ya sai form 5,000 5,000, mai takarar secretary ya sai form dubu dubu.
A gurin wa ake sayan?
A gurin su wa'annan IEC din ake da su.
Kuɗin kenan nawa ne?
Kuɗin na su na ƙungiya ne, ƙungiya ce za ta tattara ta yi wani aikin da su. Sannan kuma zaɓen wani lokacin mutum biyar biyar ne a cikin kowace makaranta. Misali biyu ke ya samu mutum biyar, poli ya samu da mutum biyar, legal mutum biyar. Duk makarantun da suke je cikin jihar Kano na gaba sakandare za su samu da mutum biyar. Jimilla dai a wannan zaɓen da aka yi baya, delegates mutum 50 ne za su yi zaɓe. To wannan shine tsarin da ake
Ba wai duk ɗalibi ɗan ƙaramar hukumar Gwale ne zai je zaɓen?
Wani lokacin kuma ai tsarin kala biyu ne, akwai kuma tsarin da ake zuwa a yi zaɓen da zai zama general, kowa da kowa za su zo su hau tsari, su tsawo, su layi, su zaɓe, zo da admission letter da injin ɗin sai nuna cewa su ɗalibai ne kuma ɗan ƙaramar hukumar Gwale ne.
Zama ɗan ƙaramar
Shi da zama ɗan ƙaramar hukumar Gwale. Amma a wannan karan zaɓen da aka yi, wannan delegate ɗin ya ce shi zaɓe. Amma yadda aka fa wannan zaɓen da ke gaya maka ba a yi zaɓe ba, duk da cewa wasu ɓangare sun zo sun ce an yi zaɓe.
Me yasa kuke ta cewa ba a yi zaɓe ba, ba a yi zaɓe ba?
Abin da ya samu ce ba a yi zaɓe ba, saboda mu a team ɗinmu na A Quest for Positive Change, AQPC, da muka structure tun daga sama har zuwa ƙasa, muka fita da 'yan takarkaru, sai muke da shakku akan wannan IEC da
Me yasa ba ku bi waccan ƙungiyar taku ta Gwalsu ba gaba ɗaya da 'yan takarar da wala Allah suka aminta da su?
To ai shi nake maka wani zuwa zan kan maka abu, ai shine muka ce wannan IEC da ake da su sai muke shakku akan sai hancin aikin. Saboda me muke shakku akan sai hancin aikin su? Akwai screen da ake yi, wasu a cikin screening committee din ba 'yan karamar kuma Gwale ba ne ba, sannan kuma ba ɗalibai ba ne ba, so suka shiga cikin IEC din. To shi muke shakku akan wannan. Kazalika kuma tsarin screen din sai aka je aka wa takarar da muka fito ita ta vice president mai wata secretariat karamar hukuma, secretariat ƙungiyar ɗalibai a mata screening, sai aka bi ta hagi aka mata screening din, sannan kuma sai aka ce
Amma ba dama ba ku da wani guri ne ko wasu bangarori ko wani kwamiti wanda wala Allah idan mutum yana da korafi kai tsaye zai je nan gurin?
Yawwa, zan zo maka kan wannan gurin nan. Sai zama cewa suka ce wasu ƴan takarar sun yi qualified, sun cancanta su takara, amma ko ba a musu screening ba. Muna da hujjar wannan abin, sai muka rubuta petition, muka kai karamar hukuma, ofishin shugaban karamar hukuma, aka kirawo mu ne jagoranci zama da sauran mutanen team ɗina, aka kirawo su IEC din da kuma founding members, aka zauna aka bujira aka ji ba a daga kowane ɓangare. A ƙarshe ko suka ce wannan su ne masu yanke hukunci a ƙarshen karamar hukumar Gwale cewa an dakatar da yin zaɓe. A ranar da ake ce ake zaɓen sanatoci, sai suka je suka ce an yi zaɓe, sannan bayan kwana 2 suka ce an yi zaɓen executive, zaɓen legislature aka fara yi. Mu kuma duk da cewa kuma a yanzu ni ina nake maka magana, ni Umar Hamis Open Comrade, a yanzu suna kirarin cewa ni zaɓa sanata ne, alhali ne ba zan an zaɓe ni ba, saboda wannan mutum 50 ɗin delegate ba wanda ya je ya zaɓe ba, sai sun yi zaɓe ba. An ce mutum uku ne a cikin mutum 50 suka zaɓe ba, me yasa an ce zaɓe ba? Kuma sannan zaɓen is null and void, zaɓe ne wanda shugabannin karamar hukuma sun dakatar da yin zaɓe, kuma sai suka yi wannan zaɓen nan. To wannan shine abin da ya kawo tarnaki a ita kanta harkokin siyasa karamar hukumar Gwale, wanda muke fata ita kanta sabo ita kanta ƙungiyar NAS, ɗaliban jihar Kano su shigo da su kansu shugabannin ɗalibai na Najeriya NAS su shigo su kalli abin da ke faruwa a karamar hukuma, saboda karamar hukumar Gwale ba karamar hukuma bace ba.
Amma amma
Tana tsawon tarihi a harkar ilimi.
batun da ake yi, comrade, misali su kwamitin da za su je, misali da za ku kai musu korafi, me yasa kuka tsallake su kai tsaye kuka tafi gurin jami'an tsaro da sauransu?
Na'am. To ai ta wannan EPT ne, Election Petition Tribunal, tana yin tasiri ne idan bayan an yi zaɓe. Ba a yi zaɓe ba, ta yaya za mu je mu kai mata?
Amma tun da misali sun ce su an yi zaɓe, wala Allah da kun je ga kwamitin kafin ku je ga jami'an tsaro.
To wato abin da ke faruwa ma ja'in tun da matakin farko shi kanshi tsarin da aka bi na zaɓar mutanen da za zama cikin IEC din, Election Petition da wannan Independent Election Committee din, da kuma wanda zama cikin IEPT ɗin nan, Election Petition Tribunal, wato kotun kai korafi, ba abu tsarin jadawalin kundin tsarin mulki ba wajen samar da su. Saboda kundin tsarin mulkin walsu cewa yayi school chapters, wato shugabannin makarantu su za su fito su zaɓi wanda su zama cikin kwamitin, amma ba haka aka yi ba. To muna shakku akan su kan sai hancin su.
To amma ya ba ku rubuta takarda kun tura wa kwamitin ba kafin wala Allah ku yanke hukuncin?
Mun rubuta wannan korafin, mun kai duk inda yake da kamata a kai.
Kun tura wa kwamitin?
Ai abin da ke faruwa shine su kan shi shugaban kwamitin zaɓen shi da kansa shine ya gaya mun, mun yi magashi ba su ɗaya ba su biyu, ya ce mun ai ba mu umarni mu je mu kai, kuma aka kai, kuma ka zo tare da su, kuma ƙarshe suka ce ba su yarda da wannan tsarin ba, su suka yi zaɓe. Shi yasa ai yanzu in mutum ya sai da su tare mu ce an yi zaɓe.
Yanzu me matsayin ku?
Yanzu matsaya shine a zo a sake zama a yi zaɓe. Mu mun yadda a zo a yi tsari na demokradiyya, a zo a bi tsari na siyasa, a zo a fito da jama'a, duk wanda ke da jama'a fito a zaɓe shi. Kuma wancan ɗan takarar ake so lalle lalle sai an kaka ba shi zama shugaban ɗaliban ƙaramin kuma Gwale. Muna da labarin cewa ba cikakken ɗalibi ba ne ba a jami'ar Bayero, saboda an kore shi sau biyu a jami'ar Bayero, kuma a zo a ce shi zai zo shugabancin ɗaliban ƙaramin kuma Gwale.
Shirin Matasa da Siyasa ya ziyarci sabbin shugabannin ƙungiyar, kuma mun yi katarin ganawa da ma'ajin wannan ƙungiya, wato Comrade Ahmad Nawaje.
Duk wani abu na zaɓe mun bi shi ne sakamakon umarni na kwamiti na zaɓe wanda suka yi shi a rubuce kuma suka gabatar da shi, wanda aka cire ranar zaɓe ta farko, sai aka ɗan samu wasu tsaiku daga shugaban shugabanci har aka ɗage wannan zaɓen. Sannan daga baya kuma aka saka wata rana ta da a gudanar da wannan zaɓen. Cikin hukuncin Ubangiji Allah ya sa an gudanar da wannan zaɓen har muka kawo yanzu muka yi nasara. Duk da dai ka san dama idan aka samu rashin nasara a harkar zaɓe ana samun wa'annan tsaiku. Wannan ba wani abu ne wanda zai ɗaga mana hankali ba, wanda dama duk mun saba gani even a siyasa ta gari ma.
Suna ta ƙorafe-ƙorafe akan cewa kamar ba wani cikakken zaɓe aka yi ba aka ɗora ku akan wannan madafun ikon, ko kuma kuna cewa zaɓe aka gudanar. Baka ganin rashin ku jawo su a jiki ne ya kawo waɗancan farraka?
Ah, to ai ka san shi dama zaɓe haka yake. Duk wani ɗan takara da kake gani magana ake ta tim, kowa yana da tim, kuma duk wannan tsaikon da kake gani ba komai ne ya jawo shi ba sai rashin haɗin kai. So da duk wanda zai zo a yau ya ce zai yi tafiya da kai, to ya kamata kai ka tsarkake zuciyarka ka yi tafiya da shi Allah.
Ko dai dama can tun asali ba ku kira su kun zauna da su kun ji ga matsalolin ba, ko kawai fitar da 'yan takara ko kai?
An kira su mana da an zauna da su, kowa ya fitar da 'yan takarkarin su, ƙungiyar kwamiti na zaɓe Suka karɓa, suka kirawo ranar da za a yi screening ma. Don hakikanin gaskiya, abin da ya fara haddasa wannan matsala tun daga screening ne. Ƙungiyar zaɓe ta wakilta jagororinta, wanda duk wani ɗan takara da zai yi zaɓe, da yake ba ma even zaɓe ba ma, da yake neman kujera, sai an tantance shi domin ganin an yi wa al'umma adalci, saboda mu shugabanni ne na ɗalibai, kuma duk abin da ɗalibai suke so don ya musu daɗi ko don ci gaban su, mu shine a cikin burinmu. Ba wai mu zo yau a ce kawai mu ɗin mu ne akan kujerarmu ba, a'a, kawai buƙatan mu a ce eh, mu ne akan kujerarmu, mu ne wa ɗalibai abin da ya dace, ba ma abin da suke so ba.
Su suna maganar kamar wai kundin tsarin mulki na ƙungiyar taku ta ɗalibai a ƙaramar hukumar Gwale ba a bi shi ba yanda ya kamata, kuma ba a yi demokradiyya ba wajen gudanar da zaɓen shi karan kansa. Ma'ana hawan da kuka yi kamar kun haule a kujerun da kamar ba zaɓen ku aka yi ba.
To ilahirin gaskiya dai, ka san dama duk wanda ya samu rashin nasara a zaɓe, kamar yadda na faɗa ma ɗazu, haka tana faruwa. Amma abin da za mu yi tunani mu duba shi ne, me yasa tun lokacin da ake screening, tun lokacin da ake duba, ba a duba an ga a cikin wannan constitution ɗin ba, kundin tsarin mulki, an ga wa'annan matsaltsalin, sai bayan da kuma zaɓe ya zo ya fito sannan za a ce ga wasu tsaiku da ake fuskanta wanda har suke ba da matsala.
Ko kuna so kenan ku ce duk wata ƙa'ida da duk wata demokradiyya kun bi ta, kuma duk wani doka a cikin kundin tsarin mulkin ƙungiyar taku kun bi ta wajen tabbatar da cewa 'yan takara ne ko kuma zaɓaɓɓu ne?
E, wannan gaskiya ne, domin idan a ce ba mu bi wa'annan ka'idojin ba, da ba za ka kan mu akan kujerunmu ba, wanda muke jira kuma insha Allahu nan da ba da jima ba wani abun alkhairi zai faru gare mu.
Za ku kira su ne yanzu ku zauna da su ku je abin yake ko kuma ya?
To a mu dama kullum burin mu a yi masalaha, mu ba ma faɗa da kowa, mu taken mu siyasa ba da gaba ba, kowa ya zo mu yi tafiya da kai in dai kishin ɗalibai ne a ranka, in dai kishin ɗalibai ne a ranka, to wallahi al'azim ina mai tabbatar maka da cewa a kowane lokaci mu muna marhaban da zuwanka, domin mu ma ai me zan ce maka ne, mu ma burin mu ne, jin daɗin mu ne a ce yau mun samu wasu ƴan uwa da su taya mu yaƙi akan ɗalibai, domin mu kullum abin da yake ranmu shine yanda ake yi wa ɗalibai, ake mulkarsa, ake masa abubuwa wanda ba akan tsari yake ba, akan doka ba, kuma ba sa jin daɗin sa. To mu kullum burin mu yi wa ɗalibi adalci, a nema masa haƙƙinsa, ya san haƙƙinsa, ya san eh fa da akwai fa ƙungiya fa ta Gwale fa, wanda wannan ƙungiyar za su tsaya a kansa ko menene, in dai akan gaskiya ne a gudanar masa da shi. Ba ma goyon bayan rashin adalci, mu ba ma goyon bayan rashin gaskiya. In dai abu aka ce wannan da kwai ƙanshin gaskiya a ciki, insha Allahu ƙungiyar ɗalibai ta Gwale za ta ɗauki ƙafarta ta je har wannan gurin, daga ta ƙwato wa wannan ɗalibin nata adalci, ta nema a mai adalci, ta ƙwato masa haƙƙinsa.
Yanzu daga nan zuwa yaushe kenan lokacin ku zai ƙare?
To a cikin kundin tsarin mulki dai shekara ɗaya ne, kuma insha Allahu mu kamar yadda na gaya ma a baya, mu masu biyayya ne, kuma yadda wannan constitution ɗin ya rubuta cewa duk wani zaɓaɓɓe zai yi shekara ɗaya ne zai sauka, in Allah yadda idan wannan lokacin ya zo ko sakan ɗaya ba za mu ƙara ba. Za mu yi biyayya ga shugabanninmu insha Allahu, kuma za mu yi biyayya ga wannan shi kundin tsari na mulki yadda ya wallafa abubuwa, haka za mu bi su in Allah ya so.
To da yake ƙungiyar ɗaliban ta Gwalsu ta kafa kwamitin gudanar da zaɓe, wato Independent Electoral Commission IEC, inda kuma shugaban kwamitin zaɓen Comrade Zakariya Jafar Muhammad ya ce sun gudanar da zaɓen yadda ya kamata kuma sun yi la'akari da kundin tsarin mulkin ƙungiyar.
Daga sanda aka ce mutum biyu suna neman abu, duk wanda ya samu zai ga uwa ana son sa, wanda kuma bai samu ba zai ga uwa ba ka son sa ne. So magana ta gaskiya, in na kalli wannan zan yi dariya ne, domin na ɗaya babu wanda aka shiga zaɓen aka yi su kamar zan iya cewa wanda yake da yan takakari mutum biyu. Zaɓen mutum biyu ne, kujera biyu ce wacce aka samu mutane biyu suna neman ta, wato ta president da ta sakatarensa. Banda ita duk kujerun nan da nake da ake da muke da su, sanatoci mutum 10 wanda suke representing, wanda suke wakilta kowace mazaɓa, sai kuma esco mutum 12 wanda constitution ya ce a yi. In ka haɗa 22 kenan waɗanda su ne za a zaɓa waɗanda za su wakilci ƙaramar hukumar Gwale a national body. So in ka zo kana magana ba ma adalci ba, sai ce yaya shiga zaɓe mutum ya ko kuma me waɗanda suke maganar ba a musu adalci ba. In fito maka a bisa tsari shine constitution ɗinmu a section 59, section bari na 49 na kundin tsarin mulkin ita kanta ƙungiyar, abin da ya ce shine criteria, akwai ka'idoji wanda mutum ya kamata Ya zama ɗan takarar ma kafin ma ya zo ya shiga ma zaɓe.
Su suna zargin kamar wai tun a wajen tantance 'yan takara ne ma kamar suka yi zargin an ce an haɗa baki da ku kanku ba a yi musu abin da ya kamata ba.
Ai shi ne na gaya ma, criteria ce wacce take a shimfiɗe. An ce sai mai Yawwa, abin da yasa aka disqualify mutum biyu, na ɗaya an ce final year, ɗan da yake ɗan kamar shekarar ƙarshe a jami'a ko kuma a kwaleji ba zai takara ba, ma'ana ba zai nemi kowane mukami ba wanda zai fito a zaɓe shi.
Ka'idoji ne kenan.
Haka wanda yake kamar na IJMB, waɗanda suke neman wanda shekara ɗaya ne course ɗinsu, su ma ba su damar yin takara. So sai zamana dan takarar president ɗinsu da na sakataren su waɗanda su suke claiming uwa ba mai musu adalci ba, duk sun yi falling a wannan matsalar da take faruwa, wanda ɗaya daga cikin su ma ya ma gama makaranta, result ɗinsa ya zo, muna da shi a hannu, muna da takardunsa kuma da kuma ya gama makaranta. So ina ga idan ka ƙyale shi ya tsallake a tun a wajen screen, ina ga kai za a kalla wanda ya ci zarafin ɗalibai kuma wanda ya yi ha'inci. Ba wai ina maganar wai lallai sai kawai wani abin da yake buƙata a harkar zaɓe ba.
A farko farko ka fara maganar cewa kamar su wayancan kamar kawai ba ma su fito takarar ba, ma'ana kawai dukkan waɗancan kujerun akwai kujerun da kawai iya ɗan takara guda ɗaya ne. Iya za a gudanar da zaɓe bayan kawai ɗan takara guda ɗaya ne? Kaga dole duk wanda ya zo zaɓe kenan shi za a dangwalawa.
To ai ka san shi tsari ni da nake kamar kwamiti ne, kwamiti kuma yanda kake ganin INEC, INEC ba ta da hurumin da za ta ce lallai sai mutane sun zo sun nemi takara. Daga sanda aka zo aka ce mutum ya yi takara ba shi da abokin hamayya, haka constitution ya ce idan ya sami ko da ƙuri'a ɗaya ce aka zaɓe shi, to shi ya ci zaɓe. To kaga ba mu buƙatar wai lallai sai mun zo mun nemo su wai sai wai an musu adalci ko ba, bayan gashi abin da yake a fili cewa mun kafe sanarwar nan cewa wane da wane da wane da wane da suka shiga takarar nan ga su nan su biyu ne, they are disqualified, ma'ana ba su cancanta su tsaya takara su wakilci ɗalibai ba.
Yanzu dai kuna magana cewa ko kun gudanar da zaɓe na gari ingantacce a shugabancin ɗalibai na ƙaramar hukumar Gwale.
Kwarai da gaske, ai ina ganin shekaru 12 baya, duk da dai shi ƙungiyar tana ɗaya daga cikin manyan kungiyoyi don ita ce ta biyu a jihar Kano da kafa, zan iya cewa bayan mu, zan iya cewa shekara 10 baya ba a yi zaɓen da yayi kamar namu da inganci.
Akwai zargin da suka yi na cewa akwai wasu ma da ake zuwa har gida a tantance su maimakon a ce mutum ya zo inda ya kamata a ce an tantance shi, an tantance shi, abin yake?
Wannan zance ne kawai, ka san kamar yadda na gaya ma tun a farko, idan mutum aka ce shine dan takara kuma ya ga bai samu nasara ba, saboda abin da zai baka mamaki da farko yan takarkarin nasu a clique ɗinsu suna da yan takarkari waɗanda suka wuce fa mutum wajen shida a cikin mutum ma takwas ne da su yanzu haka a clique ɗinsu, kuma sun samu waɗannan mutanen nasu sun ci, waɗannan biyu ne kawai fada ba su ba suke magana wai ba a musu adalci ba.
Akwai wanda a cikin suke maganar cewa wani ma ya ce shi an ce wai sunansa sanata amma bai ma san lokacin da aka yi zaɓen ba, hasali ma su ba ma su gamsu da yadda aka gudanar da zaɓen ba.
Yana da abokin hamayya da a nan zai gane me ake nufi da ita. So abu ne wanda ni a matsayina na shugaban zaɓe ba zan tashi in ce wai sai na ɗauko wani lalle takara da wani ba. Magana ake ta mutum ya zo ya sai form, mun yi mobilization yadda ya kamata, mun sana a kowane makarantu, kuma makarantu wannan zaɓen kuma da ake yi delegate ne daga kowace makaranta mutum biyar za su yi zaɓen nan. Su ya kamata su ne da a haƙu da su je su nemo mutane waɗanda za su zo su wakilci makarantun su yi takarar nan. Constitution ɗin gwamnati yana daga cikin constitution, wato kundin tsarin mulki yana daga cikin kundin da yake da matukan muhimmanci kuma da tsauri a jihar Kano gabaki ɗaya saboda ƙungiyar ɗalibai. Saboda ba kowace ƙungiya ce zaka samu bayan wai ta kafa ma shugaban zaɓe wai ta ce kuma akwai kamar tribunal waɗanda za su shigar da ƙara wanda zai wakilci wannan ne law student ne zai yi, amma mutanen nan ba su je sun nemi shawarar ko kuma sun je sun nemi kamar sun shigar da complaint, saboda cewa aka yi 48 hours bayan zaɓe, kwana 2 bayan zaɓe, idan baka kai kamar korafi ba a wannan complaint ɗin da kake da shi ya tashi a banza.
Wannan da ya tamkar wani ɗan bani da wannan shiri ya sanya ta yadda lokaci zuwa lokaci za mu rinka ziyartar siyasar ɗalibai domin ganin yadda suke gudanar da ayyukansu. Manufar da shi ne ɗabbaka harkokin demokuraɗiyya ta yadda kowa zai ji yana da damar ba da gudunmawa wajen gyaruwar matasa da ma al'umma baki ɗaya. Sai dai kafin nan muke sallama da masu sauraro a madadin shugaban shirin wanda kuma shi ke jagorantar sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida, wato Muzammil Ibrahim Yakasai, sai jagorar shirye-shirye ta da Lefem Asma'u Sadiq, dukkanmu ƙarƙashin shugaban tashar baki ɗaya Ahmad Gazali Yakubu, ni da na gabatar Ahmad Rabiu Ja'en nake cewa mu kasance tare mako mai zuwa a cikin wannan shiri Matasa da Siyasa.